Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan channel ɗin namu na labaran ƙwallon ƙafa. Mai saurare, ka danna mana alamar subscribe, sannan idan kana da wata shawara ko ƙorafi da kake da shi akan wannan channel ɗin ta Kundin Wasanni TV, za ka iya aje mana saƙo a cikin comment section ɗinmu. Mun gode sosai da kasancewa da tashar Kundin Wasanni TV da kake yi. Yanzu za mu fara zayyano muku labaran da muke ɗauke da su a yanzu, inda za ku ji cewar ƙungiyar Arsenal ta shirya barin ɗan wasanta na gaba, Nketiah, ya bar ƙungiyar a watan Janairu. Ɗan wasan mai shekaru 24 ya kasa magance matsalolin da ƙungiyar ke fuskanta a kakar wasa ta bana, inda ya zura ƙwallaye biyar a gasar Premier League, kuma ƙwallaye uku ya zura su ne a wasan da suka doke ƙungiyar Sheffield United a gasar Premier League. Ƙwallaye uku daga cikin biyar kenan. Rahoton ya ci gaba da cewa ɗan wasan na ƙasar Ingila, wanda ake danganta shi da komawa ƙungiyar Crystal Palace, zai iya barin ƙungiyar idan aka yi masa tayin da ya kai euro miliyan 30. Amma kuma bayan tafiyar ɗan wasan, dole ƙungiyar Arsenal ta maye gurbinsa, kuma an bayyana cewa ƙungiyar tana duba yiwuwar ɗaukar ɗan wasan ƙungiyar Brentford Ivan Toney da ɗan wasan ƙungiyar Bournemouth Dominic Solanke. Wani rahoto ya bayyana cewa ɗan wasa Sergi Roberto ya shafe tsawon rayuwarsa a ƙungiyar Barcelona, amma kwantaraginsa zai ƙare a ƙarshen kakar wasa, kuma an alakanta shi da barin ƙungiyar. Ɗan wasan, wanda ya cika shekaru 32 a cikin 'yan makonnin baya kaɗan da suka gabata, ya buga wa ƙungiyar Barcelona wasanni ɗaya har guda 358. A farkon kakar wasa, Sergi Roberto baya samun damar buga wasanni, amma daga baya ya samu damar buga wasanni bayan da Gavi da Pedri suka samu raunuka, kuma ya kasance yana nuna matuƙar hazaƙa bayan ya samu damar buga wasannin. Saboda haka, a wani taron manema labarai, Xavi ya bayyana cewa, "Zan ba ƙungiyar shawarar cewa ta sabunta kwangilar Sergi Roberto. Kun riga kun san yana da muhimmanci, zai iya taka leda a wurare da yawa." Xavi ne ya bayyana hakan a wani taron manema labarai. Wani rahoto ya bayyana cewa matashin ɗan wasan ƙungiyar Chelsea Maatsen na dab da komawa ƙungiyar Borussia Dortmund a matsayin aro, inda jaridar Sky Sports ta rawaito cewa ana samun ci gaba a tattaunawar da ƙungiyoyin suke yi, wato ƙungiyar Borussia Dortmund da ƙungiyar Chelsea. Maatsen ya buga wasanni 12 na gasar Premier League a kakar wasa ta bana, kuma mafi yawan wasannin ya shiga fili a matsayin ɗan wasan canji. Rahotanni sun bayyana cewa an kammala yarjejeniyar, amma ta baki, saboda ba a hukumance ba, kan batun zaman aron ɗan wasan, wanda zai sa matashin ɗan wasan na ƙasar Holland zai ci gaba da zama a ƙungiyar Borussia Dortmund a kakar wasa ta bana, amma babu zaɓin da zai ba ƙungiyar Dortmund sayan ɗan wasan na dindindin. Wani rahoto ya bayyana cewa kocin ƙungiyar Arsenal ɗan wasan gaba a watan Janairu, duk da manyan 'yan wasan da ƙungiyar take nema na gaba. Gabriel Jesus ya samu rauni kafin wasan su da ƙungiyar Liverpool, wasan da Liverpool ta doke ƙungiyar Arsenal da ci 2-0 a ranar Lahadi. Abin da ya sa Gunners ɗin za su iya neman Ivan Toney kenan, saboda raunin da Gabriel Jesus ya samu. Arteta ya shaida wa jaridar beIN Sports cewa, "Aiki na shine inganta 'yan wasan da nake da su." Wani rahoto ya bayyana cewa, kamar yadda aka ambata a baya, ƙungiyar Newcastle United da ƙungiyar Manchester United na iya kasancewa cikin buƙatar neman ɗaukar ɗan wasan bayan ƙungiyar Barcelona Andreas Christensen. An yi imanin cewa ƙungiyar Barcelona ta shirya tsab don sayar da ɗan wasan, wanda ya koma ƙungiyar daga ƙungiyar Chelsea a kyauta a shekarar 2022. Rahoton ya ci gaba da cewa za a bar ɗan wasan mai shekaru 27 ya fice daga ƙungiyar Barcelona akan farashi mai kyau. Christensen ya buga wa Chelsea kusan wasanni sama da 150 a duka gasa, kuma ya buga wasa a lokacin da ƙungiyar Chelsea ta yi nasarar lashe gasar cin kofin zakarun Turai a shekarar 2021. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar Barcelona dai za ta karɓi tayin siyar da ɗan wasan ta Raphinha, a yayin da ƙungiyar Newcastle United da ƙungiyar Al Hilal ta ƙasar Saudi Arabia ke son ɗaukar sa. A cewar jaridar Sport, ƙungiyar ta Catalan na ƙoƙarin neman siyar da ɗan wasan gabanta ga ƙungiyar Al Hilal ta Saudiya, wacce ke saman teburin gasar ta Saudi Pro League. Newcastle United ma tana cikin tsaka mai wuya, amma abin jira a gani shine ko irin su ƙungiyar Arsenal, waɗanda suka so ɗaukar Raphinha a lokacin da yake ƙungiyar Leeds United, ko za su iya shiga cikin jerin ƙungiyoyin da ke son ɗaukar.
Sa. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar Paris Saint-Germain bata san da yarjejeniyar Kylian Mbappe ba. Rahoton ya ci gaba da cewa yayin da rahotanni ke cewa Kylian Mbappe ya amince da koma ƙungiyar Real Madrid a ƙarshen kakar wasa ta bana, ƙungiyar Paris Saint-Germain ta kasa yin shiru akan wannan maganar. A cewar jaridar RMC Sport, ƙungiyar Paris Saint-Germain ta yi iƙirarin cewa ba ta da masaniya kan wata yarjejeniya tsakanin ɗan wasan da ƙungiyar ta ƙasar Spaniya. Ko da kuwa ɓangarorin biyu sun daidaita kansu, ma'ana ƙungiyar Real Madrid da ɗan wasan ko da sun daidaita kansu, to ƙungiyar ta Paris Saint-Germain ba a sanar mata ba, sannan kuma Kylian Mbappe bai sanar mata da ya yanke shawara kan makomarsa ba. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar Arsenal dai na tattaunawa kan Onana. Rahoton ya ci gaba da cewa yayin da Tottenham na iya yin rashin nasara kan yarjejeniyar ɗaukar Radu Dragusin, makwabciyarsu Arsenal na iya ƙulla yarjejeniya da Onana. Rahotanni sun bayyana cewa Gunners ɗin ta ƙara tattaunawa da Everton domin ƙoƙarin ɗauko ɗan wasan tsakiyar ƙasar Belgium Amadou Onana, kuma an bayyana cewa yana shirye-shiryen koma filin wasa na Emirates. Onana ya buga wa ƙungiyar Everton wasa sau 21 a kakar wasa ta bana, kuma yana da sauran shekaru 3.5 a kwantaraginsa. Wani rahoto ya bayyana cewa Carlo Ancelotti yana sha'awar kai hari a tsohon kulob, cewar jaridar Mail. Kocin Real Madrid Ancelotti ya kasance kocin ƙungiyar Everton lokacin da Branthwaite ya koma ƙungiyar daga ƙungiyar Carlisle. Ƙungiyar ta ƙasar Sipaniya ta rasa 'yan wasanta Eder Militao da David Alaba, ma'ana 'yan wasanta na baya, sakamakon raunin da suka samu, kuma za su ɗauki dogon lokaci suna jinya. Yayin da ake alakanta Manchester United da ƙungiyar Tottenham da ɗaukar ɗan wasan, wato Branthwaite. Mai saurare, iya labaran namu na yanzu kenan. Ka kasance da tashar Kundin Wasanni TV ta hanyar danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa.
Wilshere looking for Ozil, central position. He's got Ramsey there as well inside the box. Aaron Ramsey, right hand side, looks to chip it towards Welbeck. It's Kompany that clears only as far as Wilshere. Might fall for Alexis!